أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, yau muna 3 ga watan Al-Muharram a sabuwar kalandar musulunci, wadda take nuna mana hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam a yau tana da shekara 1447. Kuke gidan shi ne nan ko? Kuke gidan kakan shi ne? Kuke to. Wanda mun taru a wannan masallaci mai albarka domin mu tattauna wani muhimmin al'amari wanda ike da alaƙa da ibadarmu, wanda ka iya cewa bayan kalmar shahada to sallah ita ce jigo. Kuma duk mutumin da ya iya sallah, ka tambayi duk mai sallah da ake kira sallah, na rantse maka da Allah, a al'amuran rayuwansa sai kaga sauƙi da walwala da kwanciyar hankali da rufin asiri, saboda kullum yana zuwa ya gana da Ubangiji. Ba gangan jikinsa kaɗai ke ganawa da Allah ba, a'a, zuciyarsa, hankalinsa, jikinsa, naman jikinsa, jijiyan jikinsa, numfashinsa, komai ya tattara ya fuskanci Allah. To a irin wannan sallace Ubangiji zai fuskanci bawa. Abu na biyu, ‘yan uwa masu albarka, abin da ya sa wannan maudu'i yake da mahimmanci a karantar, a yi bayani. Dukkan ibadoji za mu ga Allah yana aiko da saƙon ne zuwa ga annabi, amma ban da sallah. Sallah sai da aka ɗauki annaba aka raba shi da duniyan cancak, ya fita a duniya, ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha, ya je inda wani halitta bai taba zuwa ba, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ɗora hannunsa akan ƙirjinsa, ya ji wani irin sanyi a nan, Allah ya sanar da shi abin da bai taba sani ba. To a nan aka ba shi sallah, wadda asalin wannan sallar raka'a 50 ce a kullum. Raka'a 50 ce a kullum asalinta kenan, haka Allah ya tsara abinsa. To amma saboda annabin da aka aiko mana annabin rahama ne, annabin jin kai ne, duk abin da zai zama wahala ga al'umma to manzan Allah yakan nema mata sauƙi, ko yakan kautar da al'ummarsa zuwa ga abin da ba zai dame ta a addininta ba ko a rayuwarta, sallallahu alaihi wasallam. Da haka in kun tuna kisoshi da malamai ke bamu na mi'iraji, annabi ya yi ta kai komo tsakaninsa da Annabi Musa, saboda a lokacin da ya zo Annabi Musa yake tambayinsa, shi Annabi Musa yana sama ta bakwai, ta shida ne.
Ya ce me aka fardanta maka? Ya ce salloli 50. Ya ce al'ummarka ba za ta iya ba. Na gwada bani Isra'ila an samu matsala, koma ka nemi sauƙi. Manzo Allah ya koma ya nemi sauƙi, aka ce an rage 5, sallan ta koma 45. Ya dawo ya ce ga yadda aka ce ba za su iya ba, koma ka nemi sauƙi. Annabi ya ce ban gushe ina ta kai komo tsakanin Annabi Musa da Allah ba har sai da sallar ta koma 5. Annabi Musa ya ce ba za su iya ba. Ya ce wallahi ina jin kunya, ba zan iya koma ba. Sai Allah ya yi wa annabi wahayi cewa shi idan ya riga ya hukunta hukunci ba a canzawa. Salloli 5 ɗin nan suna matsayin sallah 50 ne a wurin Allah. Ka yi 5 a baka 50. To ‘yan uwa, lamarin sallah yana da girma. Shi yasa Ubangiji ya ce wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Lallai ita sallah lamarinta babba ne, amma fa ba mai iya tsare ta yayi ta cikin tsoron Allah da khushu'i, wallahi sai masu tsoron Allah. Shi yasa duk mutumin da yake sallan da Allah ya ce a yi, to zaka ga tana tasiri a rayuwarsa gaba ɗaya, har a maganansa, har a tafiyarsa, har a zamantakewarsa, har a mu'amalarsa. Saboda me? Saboda sallah lamarinta mai girma ne. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari, tana hana mugun aiki. Shi yasa ka lura da kyau, duk mutumin da yake ƙarya, duk mutumin da yake gulma, duk mutumin da yake wani shashanci a rayuwa, to in ka bibici sallarsa za ka ga akwai ƙurunƙusuwa a ciki. Shi yasa ‘yan uwa, yana daga cikin abin da yake jan hankali na hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce mutum zai yi sallah tsawon shekara 60 Allah bai taɓa karɓa ba. Shekara 60 Allah bai taɓa karɓa ba. Aka ce wa Abu Huraira saboda me? Ya ce saboda za a samu ya cika ruku'u amma da aka je sujada ya ƙwange, ko ya cika sujada amma da aka je ruku'i ya ƙwange, ko bai yi tsayuwa yadda ya kamata ba. Shekara 60. Kuma ka san wani abin mamaki, don kare ci lokacinmu, amma zan faɗe shi ne haka shuwa'iyyan. Malamai masu ƙididdiga suka fitar da wani lissafi mai ban tsoro kuma mai ban mamaki. Inda a ƙaddara shekara 60 Allah ya baka a duniya, sai sa'an gaske in ka yi sallah na shekara 2 a shekara 60. Saboda ka kalli sallan mana gaba ɗayanta 5 ɗin in ka tattara, ba na jin a awa 24 ana sallan awa ɗaya. Amma baccinka fa awa 7, awa 8, wani ɗan gata ma awa 10, tunda bai sallah asubahi ba a tashin shi yana bacci, ko Alaji ko wani babba, saboda shi ɗan gata ne, duniya ta ɗaure masa gindi, ba a tashin shi. Ka kalli mintunan da kake cin abinci, ka kalli awannin aiki da kake zuwa, ko kasuwa da kake zuwa, ko gona da kake zuwa, awa nawa kake kashewa. To jarabar mu ba ta tashi sai a sallah. Yanzu ka zo za ka yi wa mutane sallah irin ta annabi, to alƙiyama za ta tashi ga wani, hankalinsa zai mugun tashi. Duka fa sallan, duk wani feffeke ta da za a yi a kwatanta, wallahi in ta yi tsawo minti 10 ne, ta yi tsawo minti 10. Kuma za mu ga lamarin sallah Ubangiji da ya shar'anta bai takura mana ba. Ka duba yanzu za mu yi sallar isha'i nan da an jima ga wanda Allah ya kaddara masa rayuwa. Daga sallar isha har zuwa asubahi ka yi lissafi awanni nawa ne, duka naka ne. Daga sallar asubahi zuwa azahar awanni nawa ne, duka naka ne. Daga sallar azahar zuwa la'asar awanni nawa ne, la'asar zuwa magariba. Amma abin mamaki, za ga mutane in a harkan da ya shafi rayuwarsu ne ba sa damuwa. Ko awa nawa za a yi, ba ko sisi da za a biya shi. Kawai za a zauna ne a gindin mai shayi ko a gindin mai indomi ko a wurin mai kankana, ko kuma a sa benci na 'yan siyasa ko 'yan ƙwallo. Za a yi musun baki, a yi kumfan baka, ana buga tebur har ma ya kaure ya koma dambe da cin mutunci. Duk mutane bai dame su ba. Amma sallan nan, ka san saƙon da Allah ya baka? Shi ya halicce mu, ya tsara mana rayuwa, sai ya ba mu appointment guda 5 a rana. Kamar yanzu misali a ce gwamna ya baka appointment na ku zo ku gana da Allah, ranan ya zaka ji? Yanzu misali a ce da yamman sai aka turo da sako cewa gwamna yana son ganin mutanen masallacin nan, kuma har aka rubuta leta a ciki da wane da wane da wane da wane. Wani kuma bai taba zuwa gwamnati house ba, wani ma bai taba shan hannu da gwamna ba. Wallahi yau wani ba zai yi bacci ba. Ballantana a ce Sheikh Tinubu. Eh, inda a ce Sheikh Tinubu, ai kaga ai Sheikh Tinubu babba ne. To yanzu a ce Sheikh Tinubu shi zai gana da kai, ana son ganin karan Monday ƙarfe 10. Wani yau sai ya je ya yi sabon ɗinki da sabuwar hula. Amma abin mamaki, duk abin da Tinubu zai baka bai wuce iya abin da shi Allah ya sa ya baka ba. Ba shi ya baka ba, Allah ya sa ya baka. Kuma idan aka zo za a natsu a kashe waya. Ka dubi yadda muke fama da mutane a masallaci. Sai dai ka ji disco na tashi a masallaci. La ilaha illallah. Da muna jin disco a bakin titi, to yanzu disco ya shigo masallaci. Kuma sakaci ne da iya shege irin na al'umma. Dan na rantse maka da Allah, inda a ce waya in aka kira ba a ɗaga ba, ko aka yi flashin ba a ɗaga ba, kuɗi kamfanin MTN za ta cire tun daga waje za ka kashe. Haba jama'a, kar mu yaudari kanmu. Sana abu na biyu, ‘yan uwa, akwai wani abin da ya kamata ka zauna ka tambayi kanka. In dai sallah mahimmancinta ya kai a zo a cicciɗi annabi, saboda fa ganawa da shi da za a yi fa, wannan buraka ɗin da aka saukar da ita dabban gidan aljanna ne fa, tana gama aikinta ta koma, babu wani kayan aljanna duk duniya. Dabba ce mai ban mamaki, wanda in ta kalli nan iya inda idanta ya gane mata, to in ta daga kafanta a nan zai sauka. In ta zo guri mai kwari, sai kafanta da kasan sufuringi, kafanta na baya kawai sai ya dago, kafan gaban sai ya kasa, sai ta haye. Daga Makka zuwa Kudus tafiyan wata guda ne cur, amma aka yi wannan tafiyan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare kafin asuba aka fita a duniyan aka je aka dawo, dan ya gana da Allah a bashi sallah. To tsakanina da Allah, tsakaninka da Allah, shin irin wannan sallan da annabi ya je ya karɓo shi muke a masallatanmu? Dole bakin ciki ya dame ni, ya dame ka, dole damuwa ta dame ka. Saboda inda za ka zo ganawa da Allah wanda kuka yi making appointment da shi, ka zo ka faɗi matsalolinka, to kai Allah Allah kake ka gudu. Hankalinka na shago, hankalinka na office, hankalinka na wurin kwastoma, kuma shi Allah ke koro kwastoman ya zo. Shaidan ba shi da mutunci.
Ɗan adam yana tsakanin maƙiya ne guda biyu, ya kamata ka san shi. Wayannan maƙiya kuma abu mamaki duka ba ka ganin su, zuciyarka da shedan. Kaga ranka a jikinka ike, amma baka ganin sa. Shedan yana tare da kai, baka ganin sa. To babu maganin su irin ka nemi taimako da Ubangijinka a kansu. Da wannan kawai ake nasara. Amma duk wani abin da za ka yi, wallahi ka biye musu, za su kai ka su baro. Shi yasa rai mai abin mamaki ta ziga ka, ta hallaka ka, sai kuma kun je lahira ido ya rena fata ta ce ba ita ta saka ba. Yawa jikinka shi zai gaya, zai bayanin abin da ya aikata. Sannan yan uwa, kamar yadda annabi ce, almusalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji. Shi yasa duk abin da ya dame ka, in dai kana sallah yadda ya kamata, to wallahi in ka shiga duk girman damuwa ka sai ka ji ba damuwa bace. Saboda abin da ike mai matsayi a wurinka sanda kake ganawa da shi, to kakan manta kana cikin damuwa. To shi yasa na ga dacewar, kamar yadda 'yan uwa waɗanda suke masallacin nan suka buƙaci a zo a nuna sallan nan practical. Kuma wannan sallah da za a nuna practical, ina so ka gane wani abu mai mahimmanci. Annaba aka aiko mana. Annabin nan ya yi sallah tsawon shekara 23. Ya yi sallah tsawon shekara 23. To ya kamata shi annabi mu kalli shi yaya ya yi sallah. Mu al'umman baya mun fada a wani jarabawa mai muni. Malamai da suka yi rubuce-rubuce wajen fitar mana da wasu hukunce-hukunce don mu gane matsayin abin, abu kaza wajibi ne, abu kaza mustahabbi ne, abu kaza ya halatta, abu kaza, an fayyace mana ne don mu san matsayin abin, kada ka yi abu da ka. To mu kuma sai ya zame mana fitina, saboda mu duk abin da ka karanta aka ce ai ba wajibi ba ne, to wai an baka certificate kenan na ka wulaƙanta abin ko ka rena abin. Kaga bambancin mu da wa'incan. Su suna aikata abu sunna dan kasancewan abin sunnan annabi ne. Mu kuma muna barin aikata abin ne saboda mai dan an ce ma abin mai sunna ne. Saboda haka ƴan uwa, wannan darasi ne da za mu yi mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Sannan bari in gaya maka wani sirri. Kaga sallah ba a buƙatan gaggawa. Ka daina sauri in kana sallah. Kuma za ga duk mai sauri in ya gama saurin bayan nan ina yake zuwa, ko ya koma wurin mai shayin ƙofar gidansu, ko ya tsallaka majalisa, a je a yi ta surutai, a yi ta ɗiban zunubi. Bayan ka je sallah an yi flushing ɗin laifuffukan, sai mutum ya je ya yi sabon oda, odan sharri kenan. To Allah ya kare mu. Kai tsaye za mu shiga cikin wasu muhimman abubuwa na sallah. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat. Alhamdulillah, da wuya ka samu musulman da bai san innamal a'malu binniyat. Sani dai dukkan ayyuka suna tare da niyoyinsu. Abinda Allah zai jarabce mu bai jarabce mu da shi ba a duniya, da ya jarabce mu mun shiga uku. Shine yanzu a ce ka yi aiki ba niyya, wallahi baka isa ba. Ko da ka zo nan sai da kai me ba zai yiwu ba ne. Kenan da kai niyan cewa kai na yi niyan zan je masallacin unguwa kaza, ko zuciyarka ce kawai ta ƙudura? Zuciyarka ce kawai ta ƙudura. Wannan shine niyya. Shi yasa mahimmancin niyya.
A kanta ake ba da lada ko zunubi. Sannan amfanin niyya, ita take bambanta tsakanin ibada da ibada, kuma ita take bambance tsakanin ibada da al'ada. Yanzu misali, kowa ya san sallar isha'i da za mu yi anjima raka'a huɗu ce, tana da kishiyoyi, tana da la'asar, tana da azahar, dukansu huɗu huɗu ne. Abinda kai a nan shi za ka yi a nan, amma me ya bambanta? Niyya da kuma lokacin da ake aiwatar da kowanne. To ‘yan uwa, tun daga nan mu koyi wani darasi. Galibi mu sani addinin musulunci addini ne na ilimi, addini ne na ilimi, ba addini ba ne na ayi da ka. Muna kurakurai da yawa wanda ya kamata al'umma ya zamanto sun daina shi. Wasu al'adu da muka ga iyaye da kakanni suke yi, wanda inda za a shaƙe ka ka nuna a littafi, wallahi sai dai ka mutu, ba za ka iya nuna ba. Kuma wai mutum shi yake yi har yanzu bayan ilimi ya bayyana. Za ga idan muka zo sallah, wani sai ya yi haka, wai na tattaro niyan ne da karatun niyya. Har ma wani je ya ɓata wa kanshi lokaci ya rubuta wani littafi wai majamu'un niyyati. Na ce a majamu'u sharrati dai, e matattaran sharri ba matattaran niyya ba. Niyan alula, niyan wanke fuska, niyan wanke hannu, niyan shafan kai, niyan wanke, wallahi da akwai niyan azumi, niyan sallah, niyan fita, niyan waye. Haka kawai ma anzalallahu biha min sultan, kawai aka tsara wasu abubuwa na rudu da rudani, wadda addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ne da yadda Allah ya tsara shi, ya tsara shi ne akan sauƙi da sauƙaƙewa. Duk inda kaga tsanani a addininmu, to ɗayan biyu, ko ba addini ba, ko ka fada a hannun 'yan sari. Ka san ka fada hannun 'yan sari, ka shiga uku. Sau da haka za ga mutane idan suka zo sanda za a yi sallah, za ga mutum ya yi haka, wai yana niyya ne. Ya Shek Hadina, niyyarka a zuciyarka take. Yanzu misali, ɗazan da ake sallar magariba, duk wanda ya zo wucewa ta titin na ya ji speaker nan zai ce ana sallar. To ya aka yi na waje ya gane abin da na ciki ke yi, shi na ciki bai sa abin da yake ba, sai ya kira niyyar. Niyya zuciyarka take. Me ma'anan niyya? Shine nufatan zuciya, abin da zuciyarka ta kudirce shine niyya. So yanzu an jima za mu yi sallar isha, da mun yi sahu kowa ya san ya tsaya zai sallar isha, da ka ce Allahu akbar ka shiga sallar isha. Ina fata kun fahimta da kyau. To kaga wannan tebur din bai da amfani, saboda ai tashi zan yi sosai, sallah za mu yi. Sai dai wannan mai wayan waye, kuma ni ban da aljihun gaba, ko in sa aljihu in na wuce da shi ka yafe, to shi kenan. Ɗauke tebur ɗin nan, ai bai da amfani. Ya kamata mu sani sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi matuƙar ƙoƙari wajen kwafo mana ibadojin manzan Allah. Da Annabi zai je aikin haji, Jabir ɗan Abdullahi tun daga Madina ya zama ɗan jaridan Annabi, ya dinga bin ƙwaƙwafi duk abin da Annabi ya yi tun daga Madina zuwa Zulhulaifa, akan hanya ya je Makka, abin da ya a Makka, ya fita ranar 8 ga wata, ya je Mina, abin da ya a Mina, ya je Arafa, abin da ya Arafa, ya dawo Muzdalifa, ya dawo Mina, ya yi kaza ya kaza, ya koma Makka, ya yi dawafi, ya yi aski, ya yi yanka, ya yi jifa, ya yi dawaful wada. Komawansa har Madina sai da Jabir ya rawaito from A to Z. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ƙoƙari suka naƙalto mana sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamfar, kun gani, tamfar Simila yadda ne sallah. Saboda mahimmancin sallah fa, wata rana annabi an zo za a yi sallah, ya hau kan mimbarinsa ɗaf ɗaf ɗaf. Dama mimbarin yana da step guda uku, 1 2 3, ya hau kan na ukun gaba ɗaya, ya ce a daidaita sahu. Aka yi sahu, ya juya ya ce Allahu akbar. Sahabbai na kallo. Aka yi karatun fatiha, ya yi karatun sura, daga kan mimbari ya je ruku'i, suka yi ruku'i su suna ƙasa. Daga kan mimbari ya ɗaga, bayan ya ɗaga da zai je sujada sai ya sauka da baya da baya, ɗab ɗab, ya dawo ƙasa, sai ya yi sujada a ƙasan mimbari. Da ya gama sai ya koma. Haka aka yi sallan. Da ya idar da sallah sai ya juya sai ya ce wa mutane, abin da ya sa ne haka, na yi ne don ku san irin sallata kuma ku kwaikwaye ta. To ɗan uwana mai albarka, yanzu annabi zai hau mimbari don ya koyar da sallah, ni da kai yanzu mu zo mu yadda muka ga dama mu ce ai sallah ce, ba gaskiya ba ne. Da haka yanzu ka ɗauka ka zo sallah, akwai wani abin da mun riga mun gada babu nasi, da mutane za su yi ƙoƙari Allah ya taimake su su daina. Kai ba ɗan scout ba, kai ba police ba, kai ba sabon shiga a custom ba, ba su ne ake sa su siya haka ba? Ko haka ba? Su ne ake sa su siya haka. Kai babu ko ɗaya. So lokacin da ka hau sahu, to hannunka a sake yake. Wani magana ka yi haka duk bai taso ba. Tsayawa ake yi zanzan, ka sake hannunka. Ina fata kun fahimta. To manzon Allah idan ya zo yana tsayawa haka, ku kalla ƙafafunsa ya straightening nasu su fuskanci alƙibla. Za ga akwai Allah wani nashi halitta ne, wani kuma da gangan ne kafan agwagwa. Za a kafan haka. Eh, wani ya zo wallahi ba wai kafan na da matsala ba ne, kawai sabo. Haka zai zo ya tsaya yadda ka san mai gwami. To ba daidai ba ne. So a lokacin da muka zo, musamman in za mu yi sallah a sahu, ku sani tsaye da sahu wani abu ne mai matuƙar mahimmanci, saboda yanayin yadda muke ba da gap a sahu, yanayin yadda shaiɗan yake ajiye mana sharri da ƙiƙi juna a tsakaninmu. Shi yasa manzon Allah alaihi salatu wassalam in ya zo zai yi sahu, ya juya ya ce wa sahabbai, yadda nake gani ta gaba to haka nake ganin ku ta baya idan ina sallah. A sallah kadai annabi yana ganin wanda yake bayansa, amma in ba sallah ba to duk wanda ya gaya maka annabi na gani ta baya ƙarya yake wallahi. A sallah kadai Allah ya mishi wannan abu. Wata rana ya juya haka zai kabbarta, sai ya ga alamun wani ya jikinsa ya kirjinsa ya dan fito daga sahu, shine sai ya juya ya ce jama'a ku fa daidaita sahunku, in ba haka ba Allah zai sa muku ƙiƙi juna a tsakaninku. Saboda akwai shaiɗan wanda shi aikinsa ya zo ya yi disturbing masallata. Shi sa da zaran an kira sallah, an fara kiran sallah, shaiɗan fita yake a guje yana tusa mai ƙara wai kar ya ji kiran sallah. Sai ya yi nisa ya kai inda ba zai ji kiran sallah ba. Ana gama kiran sallah sai ya dawo. To yanzu zai zo yi kokowa da masu alwala. So nawa wani da fitsari zai shiga bayan gida ya fitsari, sai idan ta baka baka ba sai zuba abun ba ya ɗan yi tsalle sai zuba anya. Daga ƙarshe sai ya yanke bari ya tuba riga ya yi wanka. To daga nan wasuwasi ya aure shi, ko kuma ya dinga safa da marwa tsakanin bayan gida da masallaci. Da ya zo ya tsaya sau sai ya gaya mai cewa alula ka fata warware, saboda shedan sharrinsa ya kai yana iya zuwa ya ja silin gashi a duburanka sai ka ji kaman ka sake iska. Kuma wallahi ƙarya ne. Shi yasa manzo Allah ya ba da ka'ida, idan ɗayan ku haka ya faru da shi kar ya fita a sahu sai ɗayan biyu ya faru.
Ko ya ji ƙara ko ya ji wari. Ina fata kun fahimci wannan. To yanzu ka kaddara ga ka a sau. An gama ta da ikama, liman ya kabbarta. To kana da zaɓi uku, kowanne kai fa ni'ima. Malamai na cewa duk abin da aka ce annabi na nau'antawa, yayi wannan wani lokaci, wani lokaci yayi wannan, to a matsayinka na masoyinsa to ka kwaikwayi annabi. Kwaikwayon annabi kadai ladansa daban, ibadan daban. Idan annabi ya zo daga hannu, yana da abubuwa uku da ike yi. Wani lokaci bayan an gama iƙama, hannayensa na sake, zai ce Allahu akbar, sannan sai ya daga hannun. Wani lokaci zai yi haka, sannan sai ce Allahu akbar. Wani lokaci zai daga hannun tare da kabbara, Allahu akbar. Ina fata kun fahimta. Kenan a wurin daga hannu da kabbara ana iya kabbara kafin daga hannu, ana iya kabbara bayan daga hannu, ana iya kabbara tare da daga hannu tare, wanda daman wannan shi muka fi, ba mu da matsala da shi. To abu na biyu, wurin daga hannu. Wurin daga hannu, in dai annabi kake so ka kwaikwaya wanda aka aiko shi da sallah, kana da two option, babu na uku. Manzon Allah in ya daga hannunsa yana barin yan yatsunsa a miƙe, baya ware su, ba a ware hannu haka, yatsunka a yadda suke a ɗabi'ance. To in ya daga hannun, wani lokaci yana daidaita hannun da kafaɗarsa haka, ina fata kun fahimta. Wani lokaci kuma yana ɗaga hannun haka daura da kunnuwansa haka, yatsun na tsaye haka ko haka, amma haka a wannan kai kai kayanka, yawa kai kai kayanka, ko kuma wani ma haka zai. Allahu akbar. Ko ba ku sha gani ba, duk gashi muna gani. Ka je masallatai kai kallon ikon Allah. Wallahi muna mugun sakaci da lamarin sallah, shi yasa muke ta wahala a rayuwa. Sallah sirrin Allah ne tsakaninsa da bawa. Kuma wallahi ka yi ƙoƙari ka gyara, kuma ka ƙoƙari ka yaƙi shedan, ka yaƙi zuciyarka, za ka samu kyakkyawar rufin asiri da natsuwa a cikin wannan duniya. So yanzu ka yi kabbara, ina ya kamata ka ajiye hannu? Shin kai kabbara sai hannun ya koma ƙasa sannan ka ɗora a ƙirji, ko idan kai kabbara daga kabbarin za ka wuce ƙirji? Zance mafi inganci shine daga kabbara za ka wuce ƙirji, daga kabbara za ka wuce ƙirji ne. So manzon Allah yana ɗora hannunsa na hagu akan ƙirjinsa, sai ya ɗauki na dama sai ya ɗora akan na hagu. An gane ko? Shi ake kira alwada'u, ɗorawa. Akwai alƙabadu, shine kamawa. Wani lokaci in ya haka sai ya ɗauki yatsunsa haka sai ya riƙe daidai wuyan hannunsa zuwa kan tsintsiyan hannunsa haka sai ya riƙe. Amma ba a ƙabado haka. Aka ga muna daddanawa, gaskiya ba a yin haka. Yawwa. So ko kai wannan, ka ɗora tafin hannunka na dama a bayan tafin hannunka na hagu, ka ɗora a ƙirji, ko ka ɗora tafin hannunka na dama ‘yan yatsun su hau kan tsintsiyan hannunka haka sai ka riƙe shi haka, ka riƙe shi haka, wayannan yatsun su yi haka sai ka riƙe shi haka. Wannan shi ake kira ƙabadu, kuma a kan ƙirji ake ɗorawa. Wannan shine zance mafi inganci. Ba a ɗora hannu a kan ciki, ba a ɗora hannu a ƙasan mara, ba a ɗora hannu a wuya. Akwai wanda suke cewa wai fasalli li rabbika wanhar, fasarar shi shine Ka yi sallah domin Ubangijinka kuma ka riƙe wuyanka. Sai ga wani ya haka. In dai sunna kake koyi da shi, wannan shine abin da ake. To yanzu ka shiga sallah. Idan annabi ya ce Allahu akbar, ta ra'sahu, sai ya sunkuyar da kansa. Ba wai haka ba. Ka san muna sallah haka ba, haka ake ba. A'a, zai saukar da fuskansa sai ya jefa idanuwansa zuwa inda goshinsa yake sauka in ya je sujada. A sallah, in kana sallah, guri biyu ake bukatan ka kalla, babu na ukunsu. Sanda kake tsaye, sanda kake ruku'u, sanda kake sujada, ana bukatan ka ƙura idanka ne zuwa inda goshinka yake sauka. Ina fata kun fahimta. Guri na biyu, sanda kake tahiya, ta farko ce ko ta biyu ce, to a nan sai ka ƙura ma wannan yatsan da kake kallo idanka, ka ƙura mai ido. Haka annabi ke, shi zai ta kallo har ya gama karatun tahiya, har ya miƙe ko har ya sallame. Da haka yanzu ka shiga sallah, Allahu akbar, shikenan sai kai haka. Ba a haka, ba a haka, kuma ba a kallon sama. So in kai haka, ka tsaya ka saki jikinka. Dan za ga akwai wanda in ya shiga sallah kuma sai ga wai ya canza wani salo, sai ga ko mutum ya takura jikinsa. A'a, ai gaɓoɓin suna ibada ne ga ubangijinsu, sake su, hankalinka kwance. Shikenan yanzu ka gani hankalinka kwance. Yanzu an karanta Fatiha, an karanta sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikin sallah tare da kabbara. So yanzu ya gama karanta Fatiha da sura, zai je ruku'u. Ba sai yayi haka sannan yake cewa Allahu akbar ba. Kuma ba wai daga tsaye ba ne zai ce Allahu akbar sannan ya tafi ruku'u. A'a, da kabbaran tare da ruku'un ake tafiya. Sannan kuma ba wanda ya ce da kai, kamar yadda muke gani ladanan muke yi, in ya fara jan sai an ba shi haƙuri. Allahu akbar, to ya je ya kai mashafa turare kenan. Ya a gurin bar, to ya kai ruku'i kenan. A'a, ba a ja. Shi yasa ina so ku lura da wani muhimmanci wurin ko da ladanan mu za ga muna mugun kurakurai a kiran sallah. Wallahi wani kiran sallah, wallahi zagin Allah kake, da za a fassara maka wallahi ba za ka yi, saboda baka koya ba. Yazo wani zai ce Allahu akbar, Allahu, shin Allah, tambaya fa yake, shin Allah yana da girma? Ana fassara shi, ni yaushe na faɗa? To aka faɗa da larabci. Ko kuma Allahu akbar bar, ka je ka tambayi masu jin larabci me kabara. Kabara, akbar, akbar, akbar plural ne na kabara. Kabara ko shine ganga. To kai sai ka fassara, ni dai ba a baki na ba, amma dai kun gane bayani ai. So yanzu an gama karanta sura da Fatiha, za a je ruku'u. Kuma ina so ku lura a wurin tsaye da kafan nan, za ga wani ya tsaya haka. In kana so ka gane ka tsaya a sahu, kafafuwanka ya kamata ne su tsaya setin kafaɗanka yadda kake. Kar ka takure, ka bar shi haka setin kafaɗanka yadda kake. Wani ma ya tsaya, wani ma ya tsaya, za ku ga sahu ya tafi zar. Amma idan wani ya buɗe, to shine za ga wani lokaci sahu ko an daidaita shi sai kaga akwai wani tankwasa ko wani bokara ko wani yayi gaba ko wani yayi baya ko sahun ya karkace. Ina fata kun fahimci wannan. To yanzu za mu tafi ruku. Allahu akbar, ka gani? Allahu akbar, Allah, Allahu akbar. Kana ce Allahu akbar, ba a ja. Allahu, Allah, Allahu akbar, akbar, karka ce akbar.
Da ka ji ka ba, to ka bata ma'anansa. Allahu akbar. To yanzu ka tafi ruku'i. A ruku'un nan abinda ake buƙatar ka ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda kai ruku'u ana buƙatar ka natsu ta yanda sai kowane ƙashin gadon bayanka ya koma ya zauna a mazauninsa kuma ya sake. So kaga idan ka tafi ruku, ka gani? Kar ka yi haka. Ba a ruku'u haka. Ka sa akwai masu ruku'u haka ko? Ba a ruku'u haka. Ba gabanka kake kallo ba. A'a, ana buƙatan yanzu ka shimfiɗa bayanka, ka gani? Ka shimfiɗa bayanka, ka gani? To sannan fuskarka, kaga ka ɗaga? To fuskarka ya tafi inda goshinka zai je in ka je sujada. Sannan yatsunka ba a buƙatan ka cure su haka a ruku'u, ana buɗe su ne. Shi yasa ya ce manzo Allah yi ruku'u makkana yadaihi kalqabidu alai, zai tabbatar da hannun kaman ya kama gwiwowinsa. Kun fahimci wannan ko? Sannan sai ya nesanta dantsansa da haƙarƙarinsa, ya nesanta dantsansa da haƙarƙarinsa. Ba a ruku'u haka, ana ruku kuma ba a haka. Ka san wani haka yake haka, ba a ruku'u haka. Wannan ka ɗauko aikin sujada ne ka kawo ruku'u. A sujada ne ake buɗewa haka, amma a ruku'u ana buƙatan hannunka ya nisanci haƙarƙarinka, sannan bayanka ya miƙe. In ya miƙe, fuskarka da idanuwanka su fuskanci inda goshinka zai je, kuma sannan ka natsu cak a ciki. Ka gani? Kuma bari in gaya maka, ka gwada ka gani. In ka gwada kai da kanka za ka ji yanda ƙasusuwan za su sauka gwargwadon yanda ka daɗe da zai koma ya normal ya kwanta. Sai ka yi ruku'u haka sannan fa ka yi ruku'u. Shi yasa wani sahabi yake cewa wallahi in annabi ya sujada lokaci har tausaya masa muke, saboda kamar wahala yake yi. Kama ya iya bauta ce. Ina fata kun fahimta. So sadda kai ruku, ka gani? Ka gani? Ku kalle ni, ka gani? Ka gani? Bayanka ya kwanta, wuyanka haka ya kamata ka tsaye da shi, idanka na kallon inda goshinka zai je. Ba a sunkuyar da kai, kuma ba a ɗaga kai haka. An gane ko? Ba a ɗaga kai haka, ba a ajiye kai haka, ana ɗaga kai ne da wuya yayi ka yi straightening nashi, idan ka kuma ka ƙura ma inda goshinka zai sauka. Kun fahimci wannan? To daga wannan ruku'u kayi subhana rabbiyal azim ne ko kayi wani zikiri cikin zikirori da ya tabbata a sunna, daga ruku'un ne sadda kake ɗagawa, kake ɗagawa tare da sami Allahu liman hamida. Zikirin ɗagowa kenan. Akwai zikirin ɗagowa, akwai zikirin bayan ɗagowa. Shi yasa waɗanda suka rawaito sallar manzon Allah alaihi salatu wassalam suka ce kusan an kwatanta tsayuwar annabi da ruku'unsa da ɗagowansa daga ruku'insa da sujadansa da zamansa tsakanin sujada guda biyu da tahiyansu, kusan daɗewan kusan ɗaya suke, babban ɗan ƙanƙani za ka samu. Yadda kaga ana gini haka ake gina sallah fa. Haka ake gina sallah step by step, daki daki. So in baka ɗora block inda ya kamata ba, wanda ya sani da ya gani kawai zai ce wannan ginin bai da kyau. To haka muke sallah. To yanzu ka ɗago sami Allahu liman hamida, ka miƙe cak, sannan sai ka ce rabbana walakal hamd. Annabin rahama alaihi salatu wassalam yakan ce rabbana walakal hamd, yakan ce Allahumma Rabbana lakal hamd. Yakan ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. In wannan kaɗai ka faɗa shi ka iya, to ka gama. Amma Annabi sallama yana da salo-salo na zikirori. Wani lokaci in ya ce rabbana wa lakal hamd, zai ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai ya tafi sujada. Wani lokaci zai ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alai kama yuhibbu rabbuna wa yarda, sannan a tafi sujada. Wani lokaci kuma zai in ya dago ya ce rabbana walakal hamd, sai ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ita min shay'in ba'd, sai ta farko sujada. Wani lokaci kuma yakan hada su ya karanta su duka. Rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mubarakan alai kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqa ma qala al-'abd kulluna laka 'abd la mani'a. Wani lokaci ce Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sannan a tafi sujada. Shi yasa suke cewa annabi in ya dago daga ruku'i wani lokaci daɗe wanda yake yi har sai ka zaci ko ya manta ne. Kaga inda ake sallah ko? Sai ka zaci ko ya manta ne. Haka idan yayi sujada in ya dago baina sajadataini, daɗe wanda yake kamar yadda za mu gani, sai a yi tsammani ko ya manta ne. Shi yasa a ƙa'ida ƴan uwa masu albarka, sadda kake sallah, sadda kake tasbihi, ya kamata ka zama mai natsuwa. Za ga galibi in muka yi ruku'u haka, haba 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 haba, yo akar makalla, in ba dan Allah Allah ba ne, ko kai ake magana da kai haka, ai ba za ka iya fahimtar abokin magana ka me yake faɗa ba. Ana magana ne ɗaya ɗaya da Allah. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Wannan subhana rabbil azim ruwaya ta zo za a faɗa sau uku. Malamai suka ce wajibinta kada ka gaza faɗa ko da sau ɗaya, amma in ka faɗi sau ɗaya gurguwa ce, cikanta ka kai uku, sannan ya halatta kana iya wuce uku, ana iya faɗanta fiye da sau uku. So biyar ka faɗa, so bakwai aka faɗa, so tara aka faɗa, so 11 aka faɗa, so 13 aka faɗa, wuturi ne. Ina fata kun fahimta. To yanzu ka gama ɗagowa daga ruku'i, ka gama zikirin sujada. To a nan malamai na da saɓani, shin sanda ka ɗago in ka ce sami Allahu liman hamida, za ka sake hannunka ne ko kuma za ka mai da hannunka ɗora a kan ƙirji? Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa za ka dawo da hannunka ka ɗora a kan ƙirji, domin wannan shine asali. Saboda me? Ai a tsaye kake, ka tafi ka dawo kuma ka tsaya. Wasu kuma na ganin cewa a'a, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, in ka ɗago daga ruku'u to ba za ka mai da hannun ƙirji ba, za ka sake su ne. Saboda haka wannan babi ne yalwatacce, kowanne mutum yayi la haraj, kana da magabaci akai. Ina fata kun fahimta. To sai tafiya sujada. Shin in zaka tafi sujada da gwiwa ya kamata ka tafi ko da hannu?
Abin da ya kawo musu wannan matsala, annabi ya ce in ɗayanku zai yi sujada kar ya gurfana irin gurfanawar raƙumi. To yaya raƙumi yake gurfana? Sai annabi ya ce mutum ya fara gabatar da gwiwansa kafin hannayensa. A wannan ruwayar ya fara gabatar da gwiwansa kafin hannayensa. To hannun raƙumi a gaba yake ko a baya? Eh? Raƙumi in zai kwanta wani ƙafa yake fara karyawa, baya ko gaba? Baya. Wanda ya gani ya gani, ni na gani. Baya yake karyawa, sai ya naɗe ta, ta kwanta haka, sai ya naɗo na gaban, sai ya sake naɗe ta, shikenan ya sauka. To kenan tunda haka ne, to a fahimta su in za a tafi ruku'u, gwiwa za a fara tafiya da shi kafin hannaye. Kenan a fatawan wa'annan malaman shine sadda zaka tafi sujada haka zaka yi. A gani? Sannan sai ka sauke hannayenka. Amma zance gaskiya mafi inganci wanda hankali zai nutsu da shi shine hannaye ke fara zuwa, sannan gwiwa ya biyo baya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannaye suna yi wa Allah sujada kamar yadda goshi ke sujada. To hannayenka, shi yasa ya kamata ku fahimci wani abu mai muhimmanci. Kar ka tauye kowane irin gabar ka, ka tsaya a koya maka sallah. Kada ka zo kana tauye wasu haƙoƙa na gaɓoɓinka da ya kamata a bautata wa Allah da su, kai baka sani ba, ka cutar da kanka baka sani ba, kuma ka cutar da su. To yanzu za ka tafi sujada. Daga tsaye za ka yi Allah. Sannan wani abu mamaki da zai ina wani duba wani abu, sai daga wani ruwaya da malamai da yawa da sahabbai wurin 10 suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗaga hannu da kake yi, za ka yi ruku'u, za ka yi sujada, za ka yi waye, duk sanda ka ɗaga lada 10 ne. Duk sanda ka ɗaga lada 10 ne. Shi yasa kamar yadda Fudail ibn Iyad ko wani yake cewa mutum da mutum sukan yi sallah a bayan limami ɗaya, amma bambancin da ke tsakanin sallan wannan da wannan kaman bambancin da ke tsakanin sama da ƙasa. Shi yasa a hadisin da annabi ke cewa mutum zai yi sallah ba abin da zai samu sai 1 bisa 10, wani 1 bisa 9, wani 1 bisa 8 ɗinta, wani 1 bisa 7, 1 bisa 6, 1 bisa 5, 1 bisa 4, 1 bisa 3, 2, 1, wani ma dai an sauke wajibin amma ba komai. So ba za ka samu wannan cikakkiyar ladan ba sai yadda sallar ka ta yi kusa da irin sallan annabi. Gwargwadon yadda sallar ka ta yi kyau, ta fi kusa da irin sallar annabi, wallahi gwargwadon yadda sallar ka za ta amfane ka duniya da lahira. Shi sa ɗan uwa a irin wannan rayuwar, kai baka yi kuɗi ba, kai baka ji daɗi ba, to in an fi ka a duniya to ka fi su a lahira mana. Ai Allah ba zalimi ba ne. Bayan wannan gida akwai wani gida da za a je, wanda wancan gidan shine dahir. I ƙoƙari ka inganta. Shi yasa kaga in kana da kyau ka ƙara da wanka. Allah ya baka duniya, to ɗaura ɗan mara ka nemi lahira. Sahaban annabi ne suka ce ya Rasulullah, mu dai kan mun yi rakiya duniya. Sai me ya faru? Shi ai masu kuɗi sun tafi da lada. To tare muke sallah, tare muke azumi, amma matsalar suna sadaka da dukiyar da Allah ya ba su, mu kuma ba mu da kosisi. Sai annabi ce a to ai kuma Allah ya baku abin da za ku yi sadaka da shi. Sai to menene wannan? Yace kun ga kowace tasbihi sadaka ce, tahlili sadaka ce, tahmidi sadaka ce, umarni da kyakkyawa sadaka ce, hana aikata mummuna sadaka ce. Kai har annabi ya ce ɗayan ku ma ya kusanci iyalinsa sadaka ne. Muhallin shahid da annabi ya gaya musu wannan, tunda annabin kowa da kowa ne, masu kuɗi da suka ji labari su ma sai suka shiga yi. Eh, bai tsaya cewa ai tunda ina sadaka, ina gina masallaci, ina gina foundation, ina a'a, ni ma ai kogi bai ki ƙari ba.
Kawai suka yi wankan tsarki suka shiga. Sai talaka ne suka sake bin dare, suka zo suka samu annabi suka ce, ya Rasulullah, abin nan fa da ka gaya mana mu je mu dinga yi, wallahi masu kuɗin nan sun ji sun kama yi. Sai annabi ce, ku je ku yi haƙuri, wannan kyauta ce ta Allah kuma da yake ba da ita ga wanda ya so. Saboda ƴan uwa mu tsaya mu inganta ibadar. To yanzu za mu tafi sujada. Idan aka tashi tafiya sujada, hannu zai fara sauka kafin gwiwa. Ka gani? Allahu akbar. Kaga ka taho. Ka gani? Sannan gwiwa ya sauka. Sai hannu ya sauka, sannan gwiwoyinka su sauka ƙasa. To yanzu za mu yi sujada. Sujadan nan galibi za ga wani haka yake. Annabi ya ce, sallan ɗayanku ba za ta taɓa zama karɓaɓɓiya ba sai ya miƙar da gadon bayansa a ruku'insa da sujadansa. Allah baya karɓan sallan da gadon baya baya miƙewa a cikin ruku'u da sujada. Shi wannan miƙewan ba kamar yadda aka samu wasu masu sufa sujuda ba. Eh, sunan sujada kenan, sufa sujuda. Haka kawai za ga mutum yayi Allahu akbar, haka za ga yi haka. To nan kwanciya kai akar makallau. Abinda ake cewa ai ba ca aka yi ka miƙe ƙafafunka ba. Me aka ce ka miƙar? Baya, baya. So yanzu Allahu akbar, ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Shikenan. Shikenan. A wurin ajiye hannu, annabi wani lokaci yana ajiye hannun daura haka da kafaɗinsa, kun gani? Wani lokaci daura da kunnuwarsa. Kun fahimta ai? Sannan kuma baya buɗe yatsunsa, baya haka. Baya haka. Yatsunsa suna haɗe da juna a yadda suke a normal ɗinsu. So yanzu ka yi sujada, ka gani? Shi yasa na ce maka sahabai suka ce wallahi suna tausayawa annabi in yi sujada, amma in baka saba ba zaka ɗan ji ɗan wahala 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 wahala. Kuma irin masallatai mai kaga irin wannan da duman ai ba zai yi ka miƙe ba, ko ba haka ba ne? Ba zai yi ka miƙe ba. Kaga iya da duman, ka gani? Ka gani? To kuma da mu yan gayu ne, ba mu fiye son sa goshi a irin nan ba, kar goshin mu yi datti, ko ba gaskiya ba? Sai ga mutum yayi haka. To kaga wal haqu baya bai miƙe ba, tsakani da Allah baya bai miƙe ba. Saboda kaga da ya miƙe sai me? Sai ya gangara. Ya kamata ne ya tsaya haka, ya tsaya, ka gani? Ya tsaya haka, ya tsaya haka. Sai ka buɗe hannayenka. Hannaye a nan ake buɗe su. Ka buɗe hannayenka. Kuma ba a sujada haka. Ka ɗora cikinka a kan cinyarka haka. Wani ya haka ma sai ya haka. Sujadan yara. Sai ya ga baban yara shi ma ya irin wannan sujadan. Annabi ya hana. Annabi ya hana sifantuwa da wasu sifofi na dabbobi a sallah. Ya hana tsatsage irin tsatsagen kurciya. Yanzu idan kana zuwa mahauta, za ga idan angulu suka sauko inda akwai jini, za ga ana samun cik, ana caccakan shi haka, ana cik. To wani haka yake caccakan sallah. Sannan manzon Allah ya hana mutum ya shimfiɗa hannunsa a ƙasa irin yadda kare ke shimfiɗa hannayensa. Sannan annabi ya hana waiwaye irin waiwayen dila. Ana sallah kana da akwai masu yi, ko ba haka ba ne? Saboda lokacin da ka zo ka ce Allahu Akbar, sai Allah ya fuskance ka. Cak! Kana haka, shike da Allah zai kauda kansa. Amma sadda ka fuskance shi zai fuskance ka. Yaya fuskantar Allah yake? Allahu a'lam. Amma tunda annabi ya ba da labari, to wajibi ne mu gaskata wannan. Sannan abu na gaba, ‘yan uwa, a gurguje, lokacin da ka yi sujada ka ɗago, kana da two option.
Ya halatta ka zauna kamar yadda da zauna. Kun ga idan an yi sujada ba a buɗe ƙafa haka. Ƙafafunka ya kamata ne ka gansu? Ka haɗa su haka, ‘'yan yatsunkan nan, ƙananan yatsunkan nan su fuskanci alƙibla, saboda suna yi wa Allah sujada a sadda ka kafa su a haka. In kai haka ka cutar da su, ka hana musu sujada ga Allah. Ba a tsaye da su haka, a'a za ka kafa su ne ya cikin yatsun a cikin ƙasa, sai ka haɗe ƙafafunka haka. Ina fata kun fahimta. To sadda kake ɗagawa ya halatta za ka iya zama akan dunduniyarka, wanda suke kira al-iqa. Shi kuma wannan zama ana yi ne baina sajadatai, tsakanin sujada biyu, tsakanin sujada biyu. Wanda wasu ‘yan uwa Allah shirye su, sai ga mutum ya ɗauko irin wannan zaman ya kai zaman tahiya. To kaga yanzu kai ka wuce gona da iri, ka wuce inda aka tsaye da kai, ka yi abin da ba a saka ba. Kuma ina so ku lura da wani abu mai mahimmanci. Kaga lamarin Allah bai buƙatan gwaninta, bai buƙatan ƙari. Ibadan da duk bai saka ba in ka bauta mai ba zai karɓa ba. Wallahi ka riƙe wannan, ka riƙe wannan abin zai amfane ka. Kar ka yi abin da ba a saka ba. Turo annabi duniyan nan ya fi ƙarfin wasa. Kai waye da za ka yi wa annabi cin gyara, ko ka yi wa annabi ƙari, ko ka zo da wani ibada ka ce ai to me laifi? Ka san ma'anin turo annabi duniya? Wallahi tallahi manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya isar da duk abin da aka ce isar. Naka awanni an gama maka, kai kawai yanzu titin da aka gama aka ce to zo ka zo ka wuce. To kuma wai sai ka tsaya za ka yi fi'ili, za ka nuna kai ɗan bani na iya ne, jikan baban iya. Wanda daga nan in ba sa'a ba za ka rugurguje ibadar ka baka sani ba. So yana da kyau mu fahimci wannan. Wannan zaman sadda ka ɗago a sujada ta farko, ya halatta za ka iya zama haka akan ƙafafunka, yatsunkan nan dai kamar yadda kuka ka gansu sadda ka yi sujada, har suna nan dai a kafa su cikin yatsun suna fuskantar alƙibla. Sannan ya halatta za ka yi abin da suke kira al-iftirash ko aliftirash. Aliftirash shine wannan ƙafarka ta hagu ka kwantar da ita, ka gani? Sai ka zauna da gefen cinyanka na hagu a kanta, sai wannan ƙafanka na dama ka kafa shi a tsaye. A nan ma kana da option, ko ka kafa shi ‘yan yatsun su kalli alƙibla, ko ka kwantar da shi haka yatsun suna kallon alƙibla. Ba a yin haka. In ka yaka ka zalunce su, ka hana su bauta. Kuma an hana irin wannan zama, wanda za ga akwai masu irin wannan zama a masallaci. Akwai ma wanda saboda shaidan yana wahalar da shi, shi bai san wahala yake ba, haka fa yake sa wannan kafan a nan gurin haka ya zauna. Ya zan yin zauna haka? Kai ya za ka yi ka gwada ka ji. Da gudu za ka tashi, musamman kana da ɗan kauri-kauri iri na, da gudu wallahi za ka tashi. Ina fata kun fahimta. To idan ka zo wannan zaman a sunna, shi annabi ike yi a duk sallah mai raka'a biyu, ko a duk sallan da akwai raka'a biyu a cikinta: azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, juma'a, sallar idi. Annabi yana wannan zaman ne a duk raka'a biyunsa. Amma idan sallah ta wuce raka'a biyu, to manzon Allah yana zama ne akan ƙasa da kwankwasansa. Madadin ya zauna akan kafarsa nagu, sai ya tura shi daga ciki, sai ya zauna haka. Kun gane ko? In ya zauna haka, sai ya ɗauki hannunsa, tafin hannunsa na hagu, ya ɗora akan cinyansa na hagu, sannan ya kwantar haka. Ba a tsaye da shi haka. Kaga ai haka muke.
Ba a haka. Wannan tsintsiyan hannun a nan kwanciya, kwantar da shi za ka yi. Ka gani? Kwantar da shi za ka yi. Shi kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗora shi a hannun akan cinyarsa na dama. Idan a raka'a biyu ne wanda za a yi tahiya, to kana da three option. Wannan ita ce sunna. Ka kama yatsunka haka guda ukun nan gaba ɗaya, sai ka ɗauki babban yatsa sai ka ɗora a kan hannunka na tsakiya. Sannan ba haka ake ajiye hannu ba, haka ake ajiye. Wannan shine sunna, ba haka ake ba ya Sheikh. Haka, ka gani? Haka ka miƙar da shi. Kun fahimta? Wanda daman daman shi muka fi ko? Sannan akwai abin da Annabi yake yi da suke kira halka. Shine zai kama wannan yatsa, ƙaramin yatsa da bai bi masa, kaga ya kama shi, to sai ya yi halka. Halka shine sai ya lankwaso wannan sai ya haɗa shi da babban yatsa. Kun gani? Kun gani? Sai ya haka. Kun fahimci wannan? Sannan na uku da wasu malamai suka ce ya tabbata shine yakan kama yatsun nan guda uku, wannan babban sai ya bar shi haka kusa da wannan, sai ya tsaye da wannan. Amma wani maganin an yi ta yawai wannan ana so a lankwasa shi, a wannan bai tabbata ba, hadisin bai inganta. Ina fata kun fahimta. Abu wani mai mahimmanci wanda wasu daga cikin malamai sun da'ifanta hadisi, amma hadisi ne lafiyayye kamar rana lokacin azhar, shi ne abin da ya shafi karkaɗa yatsa. Wannan karkaɗa yatsa da ake yi, manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce ya fi guduma zafi akan sheɗan. Da kaya haka to sai ka dinga karkaɗa shi haka. To a lokacin da kake wannan tahiyar, idan kai haka, annabin ya zauna haka, zai yi haka, sai ya kama wannan gwiwa, sai ga kaman alamun wanda ya gaji. Wannan shine zaman tahiya. Sai ya kaga ga fuskar ka, to sai ya haka. Wannan idan sai ya ƙura ma wannan yatsan ido, sai ya ta karanta karatun tahiya da shi, ya ta karanta karatun tahiya, ya ta karanta karatun tahiya har ya gama karanta tahiya. To in ya zo zai yi sallama, kasa ko da abin da muke sai ga wannan, salamu alaikum, min aina hada? Sallama aka ce kawai kai sallama kawai za ka yi, ka fita a sallah. Shine yanzu ka gama karanta tahiya sai kai haka, kana gamawa assalamu alaikum. Yana daga sunna wanda da yawa mu yanzu ba ma yi, shine in ya koma ta hagu to yakan juya fuskarsa sosai fiye da yadda ya juya ta a dama. Kuma ka gwada za ga wuya ya fi balance ta hagu sama da dama. Ya zaga ka gani? Amma za ka yi a hagu, ka gani? To Annabi yakan juya har sai waɗanda ke nan sun ga farin fuskarsa sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ka gama tahiyan nan, kawai abin da ake so da kai shine ka sallame, ba a yin haka. Wannan wani abu ne da ya shiga cikin al'umma tun da daɗewa ba su sani ba. Addini ne na 'yan Shi'a, na zagin sahabban Annabi. Saboda iyayenmu sun zo sun shiga, an shigar musu da wasu abubuwa ba su san kan abun ba. Yanzu ka ɗauki misali irin cika ciki da ake yi. Ba watan ya kama ba? Yawa, irin cika ciki da ake yi. A zo a ce wai duk wanda ya yalwata wa iyalinsa Allah zai yalwata masa, ko na shekara 70 ne ko shekara da wani suke faɗa. Haka dai zaka ji mutum ya zo ya ta karkare a gidan rediyo, ya ta zuba ƙarya, shi kanshi bai san ƙarya yake ba. Babu wani hadisi da ya tabbata akan wani falalan cika ciki. So ba a ɗaga hannu haka, hannayenka yadda kake a normal zamanka. So yanzu kawai hannunka na haka, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Ka gama sallah, ka gama sallah, ka gama sallah. Wato wannan abin da muka yi, na yi summarizing ne, na tattara, na dundunkula, saboda In muka ce a warware shi daki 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 daki, wallahi awa 2 ma albarka. Kuma 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kwatanta, mu matsi malamai, duk da yanzu muna cikin musiba. Abin da zai nuna maka abin tsoro, ko ka san zaka tarar da ga wani malami ya kai malami, amma wallahi bai iya sallah ba. Wallahi ba maganin wasa ba, wallahi bai iya sallah ba. Akwai malamin da idan yayi sallah, inda za a mai da sallah abinci a zuba ma kare, wallahi kare ba zai ci ba. Kuma malami ne. Ya kamata ka sani manufar turo mu duniya kawai an turo mu ne kawai mu bautata wa Allah. A rayuwar nan kana iya kashe awa 10 wajen neman kuɗi baka gaji ba, amma baka da awa ɗaya mai kyau da kake ganawa da Allah. To ka ji tsoron ran da zai rikito da kai. So in ka san Allah sadda yake yi da kai, to duk ran da jarabawa ta zo ya san ka, wallahi sai ya maka mafita. Amma sai da ya rikito da kai, da ka ɗauka dabara ka za ta fitar da kai, sannan ka ce ka san shi, ha za ka sha mamaki. Eh, jirgin zai ta tafiya baka samu tiket ba. Allah Ubangiji ya datar da mu. Ya jama'a, wannan ababen nasiha ne gare ni da ku ƴan uwa, ku mu yi ƙoƙari mu matsa Allah. In ka zauna ka kalli rayuwar nan, rayuwa ba abin da bai rikice ba, ba abin da bai rikice ba. Hatta addinin da muke gadara da shi, ruɗu ya shigo cikinsa. Malamai da muka yadda da su su jagorance mu, wasu suna amfani da karɓuwansu ga al'umma, suna sayar da al'ummar da addinin. To ina za ka? Idan direba na gyangyaɗi, ai fasinja ka shiga uku. Idan in baka je asibiti ba, to ka je ɗaya gidan. Halin da al'umma take ciki kenan. Shi yasa kar ka zo ka miƙe ƙafa ka ce ai ni na yarda da malam wani. Eh, malamai abin yarda ne, amma ka wani malamin, wani malamin, akwai malamin da akan 100,000 zai iya ƙarya ya sai da lahirarsa. 100,000. Yau me yasa 'yan siyasa ba sa ganin mutuncin malamai da yawa? Nawa zai baka? Me yake da shi? Baba maka na gayu, ka san Allah, Allah ne arrazzaku, kuma Allah ne mai raba arziki. Wallahi in ya ajiye maka arziki a America, wallahi sai ka ci arzikin zaka mutu. Kuma yana da hanyoyi, ko ya sa arzikin a ɗauko a kawo maka, bai rubuta maka zuwa America ba, ko kuma shi zai farar da hanyar da wallahi sai ka je America. Mutum nawa ne ya je haji bai da ko sisin kwabo, ko da aka biya masa ko na cefa ne babu a gidan, passport ma wani ne ya mai. Mutum nawa? Ka kyala lamarin Allah. In Allah ya shirya maka abu, na rantse maka da Allah, duk duniya ba wanda ya sai tare maka. Shi yasa in ka san Allah, baka da lokacin hasada. Wani ya yi gida, Allah ya ƙara arziki. Wani ya canza mota, Allah ya ƙara rufa asiri. Wani ya ƙara mata, Allah ya ƙara rufa asiri. Wani yana samun ci gaba a kasuwanci, Allah ya ƙara albarka, mu ma Allah ya ba mu namu. Ka huta. Amma ka je kana kwana da ɗan uwanka, to ai wani abu ne da Allah ya bashi, shi ma ba shi ya ba kansa ba. Kuma kai ma in ka neman Allah zai baka. Matsalan shine zuciyarmu wallahi tallahi tana ɗaukan Allah wani abu ne daban. Lamarin Allah ya wuce saninka. Me da Allah Ubangijin da gaske, kaga tasirin Allah. Na taɓa gaya wa ‘yan uwa labarin wani mutum, nan babu laifi in faɗa saboda fa'idan da ke ciki. Shekara 2 ko 3 ko wani abu mai kama da haka, a aikin haji, wani yarima cikin yarimomin Saudiyan nan ya je aikin haji a wannan shekara. Cikin dare suna Mina, sai ya fita a tent ɗinsa, babu security, babu kowa, ya fita da kafa ya tafi can, sai ya je ya hau kan wani falalan dutse. Shikenan sai ya ga wani mutum ya shimfiɗa mayafinsa ya kwanta haka a rigingine.
Mutumin na ganin shi kawai sai ya ce da shi, ya ka kawo naman ne? Nama kuma ya ce, eh, na roƙi Allah ne na ce ina so in ci nama, to na yi tunanin ko ya aiko ka ne. Shi kuma shi bai san waye wannan ba. Sai ya dariya, sai ya ɗauki wayarsa, sai ya kira mutanensa a tent ɗinsa cewa a soya nama, a gasa nama iri kaza, a zuba, a kawo, yana wuri kaza. Don ka san waye Allah, kai ya kake mu'amalarsa. Allah da ya fi kowa tausayi, hasali ma tausayi nashi ne, shi ya bamu. Yadda ka ɗauki Allah haka yake gare ka. Ka ɗauke shi Ar-Rahmanur Rahim, mai tausayi mai taimako, wallahi tallahi mai tausayi ne mai taimako. Ka ɗauki Allah mugu, to kai zaka kwanciki. Allah ba mugu ba ne, subhanallah. Kawai sai ba a daɗe ba sai gana. Kawai miƙa mai. Mutumin nan ko na gode. Allah ko isa nama cap cap, yana ci yana ci yana ta cin naman shi. Can sai ga wasu alhazai sun zo, irin mutanen Yemen din. Suka zo, da suka zo kafin su zo kai, bayan ya ci nama ya ci nama ya yi kat, sai ce Allah saura shayi. Wallahi da kasan almara. Sai ga wa'annan alhazan su, sai suka zo suka yi shimfiɗa kusa da su. Shi kuma wannan mutumin yana zaune akan dutse yana kallon ikon Allah. Shikenan sun zo da kayan shayin su, suka daddafa suka daddafa suka daddafa, suka ga yadda kaga yadda sarakan yalla suke yi. Daman balarabe ba ka raba shi da shayi da gahawa. Shikenan suka miƙa mai. Shikenan mutumin nan ya sha shayin shi, sauran naman ma ya tarkata ya ba su. Ya sha shayin shi ya kat. Sai Allah saura fulo, saura fulo. Wannan wani malami ke ba da labarin nan a cikin talabijin ƙasar Saudiya. Sun zo da shimfiɗinsu sai suka miƙa mai fulo. Su ba su san me ake ciki ba. Shi wannan basarake ce yana zaune yana kallon iko Allah. Ya ce wallahi mutumin nan na sa kai ba a kai ko minti nawa ba, kawai sai bacci ya ɗauke shi saboda iska ya fara bugawa. Wannan abu sai ya ɗaure mai kai. Shine sai maza sai ya koma tent ɗinsu, sai ya samu manyan malamai yake ba su labari, kun ji wani abin mamaki, kun ji wani bawan Allah, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji. Sai suka ce mu je a gan shi. Suka zo da wannan babban malamin da yake ba da labari. Suna zuwa gurin gab da asuba ta yi, mutumin ya tashi yana nanaɗa kayansa. Shikenan sai shi wannan basaraken yi masa sallama, sai ce ka gane ni? Na gane kamar ba kai ka kawo nama jiya ba. Ce to da Allah wata alfarma muke nema, dan Allah ka roƙa mana Allah mana. Sai biris da su ya ci gaba da naɗa kayan shi. Da ya gama naɗa kayan shi sai ya juya ya ce da su, shi Allah ne ya gaya maka ba zai ansa addu'anka in ka roƙe shi ba, sai in ka roƙe ni ni in roƙa maka shi? Kawai naɗa kayan shi. Wallahi bai yi magana da su ba. Ya ce mutumin nan ya yi step ɗaya biyu, ce oh Allah kafa na, Allah ka kawo mota. Ya ce wallahi sai ga motar 'yan police. Ce ya am tafiya ne, ce itla, kawai ya sauko ya shiga mota, ya ce kawai mota ta ja shi. Ya ce ƙarshen rabuwansu da su ke. Wanda kaga yanzu inda irin Najeriya ne da ya ci kuɗi, eh da ya zama wali, da yanzu ya buɗe, da yanzu ya buɗe wani factory, za a yi ta sahu mata da mutanen gari, kowa zai zo ya baje hajarsa. Shi yasa wallahi ƴan uwa muna munana wa Ubangiji zato. Shi yasa kaga sallah babban sirri ne, ƙofa ce da ake shiga wurin Allah kai tsaye. Ko wani ne ya matsa maka, wallahi ka shiga. In dai za ka yi ikhlasi, ka san abin da kake yi, wallahi Allah sai ya maka maganinsa. Tsaf. Wata damuwa ne ta dame ka, wani barazana kake fuskanta, ko a kasuwancinka, ko a iyalinka, ko a harkokinka, daure ka ba Allah lokacinka, ka yi tawalu'u, ka kankanta kai. Kai dai Ka zama mai haƙuri. Shi yasa Allah ce wasta'inu bis sabri was sala. Abu biyu, ku nemi haƙuri, ku nemi haƙuri wajen biyan buƙatu, abin nan, ku nemi taimako wajen biyan buƙatocinku. Sai Allah ya ce bis sabri was sala, da haƙuri da sallah, haƙuri da sallah, haƙuri da sallah. Ka zama mai haƙuri, kar ka yi gaggawa. Akwai abin da inda Allah zai baka fitina zai zame maka. Akwai abin da inda za a baka yanzu yanzu sai gawanka. Shi yasa kana iya roƙo wallahi sai bayan shekara 40 ijaban za ta zo. An riga an ansa, amma abin ba zai zo sai bayan shekara 40. Wani cuta ya dame ka, ibada kake yi, Allah yana so ya kwankwada ka saboda ai fanabitin ɗinka ka dawo sabo. Kar ka ɗauka da ka ce Allah ba ni lafiya bai ansa ba, wallahi ya ansa. Yo matsiyacin bawa yayi addu'a aka amsa, balle kai shedan. Ya ce wa Allah jinkirta min, Allah ya ce an jinkirta. Kai da kake ibada, kake sujada, kake sadaka, kake zakka, kake azumi, kake nafila, kake kaza, kai ne kuma zaka roki wannan Allah ya watsar da kai? Wallahi Ubangiji ya fi ƙarfin yi maka wannan. Shi yasa ka daina ɗaukan damuwanka kana kai wa bayi, zaka wulaƙanta. Saboda shi ɗan adam gwargwadon yanda ka matsa mai da tambaya, gwargwadon yanda yake jin haushi, yake jin ka takura mishi. Shi kuma Allah gwargwadon yadda kai watsi da roƙonsa, gwargwadon yadda yake jin haushinka. Kana roƙonsa yana maraba maraba. Saboda haka ƴan uwa, wannan matashi ya ce lokaci ya riga gaskiya ya ja, bai kamata mu daɗe ba saboda yanayin gari da kuma wasu da yawa sun taso daga nesa, so ya kamata mu yi haƙuri haka. Insha Allahu ta'ala wata rana idan an samu lokaci haka, to za mu zo mu yi ɗauraya da ƙarin wasu haske da tambayoyi da idan mutum yana da shi sai a tattauna a ƙari juna. Saboda wani lokaci karatu irin wannan a tambayoyi sai a samu fa'idar da ba a samu ba ma a cikin karatu. Sannan daga ƙarshe, game yadda muka sani, akwai ɗaya daga cikin matasan wannan gida, me ma sunan shi ne Malam Murtala? Umar ko? Mahaifin Umar, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wafati kusan sati 2 kenan ko? Mako ɗaya kenan ko? To, mako ɗaya kenan da ya amsa kiran Ubangijinsa. To, muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wannan sunnar Allah ce akan dukkan bayinsa. In dai ya busa maka rai, to ya rantse sai ka mutu. Duk wanda kaga ya mutu ba sauri yayi ba. Kai da baka mutu ba, ba jinkiri kai ba. Wani abu ne da ajali yake da alaka da ajali. Kowa da ajalin da Allah ya ambata masa. Shi yasa zaka wani ba ciwo ko ciwon kai babu sai a ce ya mutu. Wani za a yi hatsari a yi ƙuliƙulin rakiya har a haɗa da na kubura, amma wallahi ko ƙujewa ba zai yi ba, saboda ajalin bai yi ba. Muna roƙon Allah ya gafarta wa mahaifin Malam Umar, ya sa aljanna makoma a gare shi. Allah kada ya sa mutuwarsa ya zame ma iyalansa jarabta ko fitina. Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare shi da sauran mamatanmu ga baki ɗaya. Mu kuma da muka rage muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan cikawa. Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu ga baki ɗayan mu, da mu da iyayenmu da matayenmu da ƴan uwanmu da abokananmu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba cikin bayan Allah na ƙwarai. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, yadda ka kaddarta mana wannan zama, ya Allah muna roƙonka duk wanda yake gurin nan Allah ya sa ya zama gafartacce a gare ka. Ya Allah kar ka karɓi rayuwar mu alhalin kana fushi da mu. Ya Allah muna roƙonka duk ran da zaka karɓi rayuwar mu ka karɓe mu muna amintattu yardaddu a gare ka. Allah ka albarkaci zuriyar mu, Allah ka albarkaci dukiyoyin mu, Allah ka albarkaci iyalan mu, Allah ka albarkaci rayuwar mu. Allah Ubangiji ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu shugabanni da za su tausaya mana. Ya Allah in ka jarabce mu da shugabanni, Allah ka ba mu haƙuri da juriya, ka sa duk uƙubar da shugabanci zai mana ya zame mana kankaran zunubanmu. Ya Allah Ubangiji kada ka bar shugabanni su yi mana azaba kuma mu koma gare ka kai mana azaba. Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Muna roƙon Allah wannan sabuwar shekara ta musulunci, Ta zamanto shekara ce ta ɗaukakan musulunci, ɗaukaka ce shekara ce ta yalwatan arzikin al'ummar musulmi, ɗaukaka ce ta ci gaban al'umma da matasanmu da yaranmu. Ya Allah Ubangiji, ka karɓi dukkan ibadoji da muka aiwatar a shekaran da suka gabata. Ya Allah, ka sa wannan shekara shekara ne na ayyukan alkhairi a gare mu. Ya Allah, ka cire mana kiwa, Allah ka cire mana ganda, Allah ka cire mana kasala. Allah Ubangiji, ka rufa mana asirin mu duniyar mu da lahirar mu. A inda na yi daidai da ni da ku, ina roƙon Allah duk ya tara mu cikin lada. Inda na yi kuskure, wannan daga gare ni ne da kuma shaidan. Allah nake roƙo ya yafe min ko kuma ya share kuskuren daga zuciyarku, daga kunnuwanku. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. الحمد لله رب العالمين. Malam Murtala, ka kyauta.